Akwai ƙasashen da sai da aka hana su kiran sallah. Akwai ƙasashen da sai da aka rushe makarantun allo da na islamiyya kwata-kwata, ya zama da yanzu suna nan sai dai mutum ya ce shi musulmi ne, amma bai san komai na addini ba. Amma ku duba ƙasar nan tamu, alhamdulillah, babu ƙarfin da ba a nuna ba, babu dabarar da ba a nuna ba akan cewa sai an daina karatun addini, sai an daina karatun Alƙur'ani. Amma malamai suka tsaya tsayin daka da shugabanni cewa sai an yi wa'annan abu. Wannan ya jawo dalilin da yasa kuke gani ana bara kenan. Za a yi karatun Alƙur'ani ko da bara. Ai in son samu ne a yi shi ana lilo ko ana shan zuma da nono. Ai daɗin Alƙur'ani kenan. A yi shi a cikin air condition, a yi shi akan dardumu. Duk Alƙur'ani alfarmarsa ta kai haka. A sa ku a ɗaki, a sa muku air condition, a kawo ruwan sanyi a aje muku a gaba. Aramma yana jan aya ana shan ruwan sanyi, ga AC. Alƙur'ani martabarsa ta kai haka ko ta wuce haka. To amma in ya rasa wannan, sai a rasa shi kuma. Idan ba za ku taimaki Alƙur'ani ba, ba za ku taimaki makarantar Alƙur'ani ba, ba za ku taimaki makarantar Alƙur'ani ba, kuma sai a rufe Alƙur'ani? Ba za a rufe shi ba. Za a yi Alƙur'ani, shine last resort ne ai. Abinda za a iya na ƙarshe a yi shi ko da bara. In mai Alƙur'ani sai ta kai ya yi bara ko ya tsinci abinci a bola ya ci, to za a yi haka don a kiyaye Alƙur'ani. Amma ba don ana sha'awar bara ba, ba don ana son bara ba, ba don bara wani jinsi ce na Alƙur'ani ba. A'a, Alƙur'ani ake son a karanta, amma ba zai yiwu ba. Mai karatun Alƙur'anin ba zai yiwu ba sai ya yi bara. To ya yi bara ya karatun Alƙur'ani. Duk waɗannan shakenci da ake ta yi, ana bara, a hana bara, a yi wane ne, su fito gaskiya su faɗa, Alƙur'ani suke so su hana. Idan shin wai masu cewa a daina baran nan, ai bai kamata ba, ai mutum ba zai haifi 'ya'yan da ya kasa yi ba, ai a nuno yaro yana bara. Shin a cikinsu mutum nawa ya ɗauki yaro ɗaya kai gidan shi don tausayin shi? Ai da yaran ake tausayi da gaske, a nuno yaro yana kwance gindin kwata, a nuno ɗan shekara 3, a nuno ɗan shekara 2. In mai tausayi ne kai, nawa ka ɗauka ka kai gidanka suke cin abinci tare da 'ya'yanka? Ko ko ba za ka iya ci da mutum sama da 10 ba a cikin arzikin da Allah ya baka? Ai kaga ashe ba tausayin yaran ake ji ba. Da tausayin yaran ake ji sai a ce wane ya ɗau 10, wane ya ɗau 5, wane ya ɗau 7, wane to kuma duk mun ɗiba mun kasa, ga saura akan titi. Ya kamata a zo a yi magana akan sauran nan. Su abin da ba su gane ba, wato da yawa wani sa'in sukan zaci abin a sama aka ɗora shi, yawo yake da kawai da ka tura shi faɗuwa zai. Hana makarantun Alƙur'ani a ƙasar nan tamu ta Hausa, ƙarfin da ya fi ƙarfinsu ya yi ƙoƙari ya kasa. Ƙarfin da ya fi ƙarfinsu ya yi ƙoƙari ya sha. Ba yau ake fara yunƙurin a shafe ƙasar Alƙur'ani ba, abin ya gagara. Ballantana wannan mulkin da babu mashi, ga mulkin ma babu shi, ka kasa komai ma ba za ka iya wani abu. Kuma ka taso makarantar Alƙur'anin da sun kafu kamar duwatsu, ka ce wai za ka shafe su, ba za su shafu ba, ba za su shafu ba. Alƙur'ani muna son a zo a taimaka masa, a mai gata, aƙalla a yi mai yadda ake wayancin 'yan gata. Wata rana na je wata sauka karatu, mun tare a gindin kwata mu da yaran muna abu. Na ce wa yaran, kun san laifinku da kuke zaune gindin kwatan nan? Suka ce a. Na ce kun ce sai Ƙur'ani za ku karanta. Da kun yadda wani ilimin za ku karanta ba Alƙur'ani ba, da yanzu a cikin ɗaki kuke, da yanzu malaman ku biyan su ake, da yanzu uniform ma ɗinka muku ake, da yanzu abinci ma baku ake. Amma tun da kuka ce Alƙur'ani za ku karanta, to sai dai ku yi a bakin kwata. To kuma alhamdulillah sun yi ta zauna a bakin kwatan kuma su yi Ƙur'anin su, kuma a haddace Alƙur'anin ana, a haddace Alƙur'anin ana. Ba su san bakin makaranta Alƙur'ani ba. Ba wai sai aran ma ba, yaro ƙwaya ɗaya ya gama, a gama biya mai Alamtara Kaifa daga safe zuwa yamma, bai san sau nawa ya faɗe ta ba, sai da za a tashi ya ce ma Allah ya isa. Tun safe yake karanta Alamtara Kaifa da Tabayyada, sai da za a tashi daga makaranta ya ce Allah ya isa. Ya za ka yi da wannan Allah ya isa? Ballantana aramma yau ya kai shekara 50 bai da wani abu da ya saba da bakin sa shi sai Alƙur'ani, ya ce ma Allah ya isa. Ya za ka yi da shi?
Saboda haka duk wanda ya yi yunkurin cewa zai wato rushe makarantar Alkur'ani ko zai rufe su da sunan wai yana tausayin yara, kawai faɗa ne. A gidansa yaro nawa ya ɗauka saboda tausayin yara da yake? Yaro nawa ne a gidansa yake cin abinci saboda matsananciyar tausayi da yake ji? Kuma abin da bai gagara ba, bai gagara ba. Ga wasu an musu gata, ana biya musu malamai, a ba su abinci, a komai. Shin in yaran da ake tausayi su ma a yi musu yadda aka yi wa'ancan?